Biyo bayan sanarwar cire tallafin man da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi, nan da nan sai farashin mai ya haura daga naira 197 farashin da gwamnati ta ƙayyade a baya zuwa naira 500 da ɗori. Hakan ya sa al'ummar ƙasar cikin kaɗuwa, inda 'yan kasuwa musamman masu harkar sufuri suka ƙara kuɗin ababen hawa a faɗin ƙasar. Daga Jos a arewa ta tsakiyar Najeriya, Ilyasu Kasimu ya duba mana tasirin sanarwar cire tallafin kan 'yan kasuwa da sauran al'umma.
Tunda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur, al'amura suka sauya a wannan tasha ta babur mai taya uku da ke tsakiyar birnin Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya.
Inda za ka je ka siya abu, to yanzu shi ma akwai ƙari cikin al'amarin. To kaga ka yi balance, ka yi cefane, ka siya mai. To wani sa'in kana ba iyalan haƙuri ne. Saboda in da ka shigo da mudu 1.5, to yanzu sai dai mudu 1.
Mu samu fasinja ko da kaɗan ne, mu je mu dawo, yau mu tafi, gobe mu tafi, jibi mu tafi, mu ya fi mana alheri. To yanzu an wayi gari in ba mutum tafiyan ta zama masa dole ba, ba zai yi ba.
Batun cire tallafin man fetur dai ya daɗe yana ɗaukar hankalin 'yan Najeriya. Kasancewa man fetur ɗin shine gimshikin gudanar da duk wata harka a ƙasar mai mutane sama da miliyan 200. Dalilin kenan da 'yan Najeriya da dama suke ganin cewa cire tallafin na man fetur ba komai zai haifar ba illa wahalhalu ga talaka.
They said it was the best thing to happen to us.
An ce wannan shine mafi alkhairi a gare mu, amma bisa ga alamu wannan ba alkhairi ba ne a gare mu mu ɗalibai. Yanzu ɗan kuɗin abin hawan da muke biya mu je makaranta ya ninninka. Gaskiya wannan ba ƙaramin tasiri ya yi ba akan ɗan kuɗin da yake aljihunmu.
In ka kula gwamnatocin baya, misali irin gwamnatin Abacha, maganar tallafin nan da aka cire, an madadin aje a dinga biya din, an kirkiri wani abu irin su PTF haka da sauransu da yake taimakawa 'yan ƙasa. To mu fatan mu yanzu idan gwamnati za ta iya ta sake kirkiro wani abun da ya shafi PTF din, madadin kuɗin ya dinga tafiya wayancan aljihun wayancan mutanen, gara kirkiro abun da zai dinga taimakawa mutane.
Every year the government makes budget.
Duk shekara gwamnati tana kasafin kuɗi. Akasarin wannan kasafi ana amfani da shi ne wajen biyan tallafin man fetur. Kaga idan za a karkata waɗannan kuɗaɗe kan abubuwa muhimmai kamar su kiwon lafiya, ilimi da ayyuka na ci gaba, zai taimaka tattalin arzikinmu.
So that the economy can grow.
A jawabinsa na farko bayan an rantsar da shi, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kafa hujjar cire tallafin man fetur ɗin ne kan cewa wasu tsirarin attajirai kaɗai ke amfana da wannan tallafi ba talakawa ba. Ya kuma jaddada cewa gwamnatinsa za ta yi amfani da wannan kuɗaɗe da aka cire kan tallafin man wajen samar da ababen more rayuwa kamar ilimi, kiwon lafiya da ayyukan yi. Sai dai 'yan ƙasa da dama suna gani wannan abu ne mai wahalar gaske, ganin irin yadda cin hanci da rashawa ya yi katutu a wannan ƙasa.
I am an advocate of subsidy removal.
Ina goyon bayan cire tallafi 100%. Matsalan ita ce, me tabbacin cewa in an cire tallafin za a yi amfani da kuɗin yadda ya kamata har talaka ya amfana?
The problem is that how are we sure with the corruption that has eaten deep into Nigerian fabric?
Yanzu dai ana ci gaba da muhawara a faɗin ƙasar game da alfanu ko rashin alfanun cire tallafin man ga talaka, da kuma ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu alkawarin da shugaba Bola Tinubu ya yi. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.